Amfanin ƙirƙirar e-commerce, ko mu ce merit ko kuma benefit of e-commerce a Turanci. Amfanin ƙirƙirar e-commerce suna da dama, amma za mu takaita kanmu ga guda biyar kacal a wannan darasi namu. Amfani na farko shine new engagement. Abin da ake nufi da new engagement shine a lokacin da kake gudanar da kasuwanci na gargajiya kamar yadda muke gudanar da shi a yanzu, idan kana da kaya, dole sai mutum ya zo ya gani ko kuma ya ji labarin ka siyo, ya zo ya gani, sannan kuma sai kana da alaka da mutum, sannan kuma sai mutum ya san ka ko kuma mutum yana da hanyar da zai communicating da kai, sannan yakan iya zuwa ya sai kaya a wajenka ko kuma yakan iya zuwa ku kulla alakar kasuwanci da shi. Yayin da ka koma online ka fara gudanar da al'amuranka, ka fara gudanar da business ɗinka online, akwai mutanen da baka san su ba, ba su san ka ba, illa iyaka kawai ka tura musu da link su sai kaya, kai kuma ka tura musu. Akwai mutanen da za ku shafe shekaru kuna gudanar da kasuwanci ba tare da sun san ka ko ka san su a zahiri ba, amma kuma alaƙa ku ta kasance alaƙa ce mai kyau ta hanyar kasuwancin e-commerce. Misali, kamfanin da muke siyo kayayyaki a wajensu da suke China ko Dubai ko America ko dai wasu ƙasashen ƙetare, za ka da yawancinsu ba su san mu ba, ba mu san wanda suka yi kayan ba, amma kuma mun amince kuma muna siyan kaya a wajensu, kuma suna jin daɗi, kuma suna da recognizing ɗin mu a matsayin customers ɗinsu, duk da cewa ba su san mu ba, duk da cewa ba mu taɓa haɗuwa da su ba. So wannan shine kasuwancin yanar gizo. Amfani na biyu shine availability. Availability shine a kasuwancin gargajiya dole kana da lokacin da zaka rufe, kana da lokacin da baka da lafiya, kana da lokaci da dama da kasuwancinka baya function. Misali, za a iya kiranka ana buƙatar wani abu, kai kuma kana mota ko kuma kana wanka ko kana bacci. Amma a kasuwancin e-commerce babu wannan. Kullum shagonka yana kasancewa a buɗe yake, kuma kullum mutane suna samun ka daidai lokacin da suke buƙatar ka. Walau kana bacci, tafiya ko dai biki, still shagunanka mutane za su iya zuwa su yi sayayya ba tare da sun tuntuɓe ka ba, sannan su zama 100% satisfied akan yanayin kasuwanci ko kuma sayayyar da suka yi a yanar gizo. Amfani na biyu shine cost of operation. A kasuwancin gargajiya, idan ka kasance mutumin da kake busy ko mutumin da kake yawan meeting ko mutumin da kake yawan tafiye-tafiye ko kuma kin kasance kina da yawan bukunkuna da dai sauransu, muna gudanar da kasuwancinmu ne ta hanyar ɗauko wasu mu saka su domin su kula mana da wannan kasuwancin. A kasuwanci, a duk lokacin da ka ɗauko wannan mutumin, yana buƙatar sai ka ware masa albashi ko kuma ka ware masa wani ɗan ihsani da zaka dinga biyansa. Sannan kuma sai ka biya kuɗin shago, sannan sai ka biya kuɗin ababe da dama, sai ka biya kuɗin haraji, sai ka biya kuɗaɗe da dama domin gudanar da wannan kasuwancin. A kasuwancin yanar gizo duk bai buƙatar wannan. Kasuwancin yanar gizo zai taƙaita maka wannan kuɗin, yayin da shi kuma ta ɓangaren kwastoma ɗinka zai taƙaita masa kuɗin dole sai ya shigo, sai ya hau napep ko ya hau mashin ya zo, ko kuma ya hau mota daga nisan duniya ya zo kasuwa wajenka ko wajenki ko wajen yaron da yake kula muku da shagunanku. Ta ɓangaren ka ya takaita ma kuɗin maintenance na wannan kasuwancin, ta ɓangaren customers ɗinsu kuma ya takaita masa kuɗin yawo, ya takaita masa kuɗin mota ko mashin ko napep da zuwa kasuwa da kuma stress, ma'ana wahalhalun zuwa ya ta dube-dube yana gararan ba a cikin kasuwa ba tare da ya samu abin da zai gamsar da shi ba, saboda mafi yawanci ba kowa ba ne ke zuwa kasuwa ya samu abin da zai gamsar da shi sannan kuma ya wadatar da shi. Amfani na huɗu shine auto maintenance. E-commerce store yana taimaka maka wajen tracking record na cewa kayanka guda nawa ka siyo, nawa suka kusan ragewa, yaushe kusan karewa, ya kare ko ka siyo sabo, ko kuma a wasu lokutan idan mutum ya sai kaya a wajenka, dole kana buƙatar sai ka rubuta masa receipt, sunanka, kayan da ya siya, quantity da sauransu, yayin da shi kuma e-commerce bai buƙatar hakan. Automatically mutum yana siyan kaya yake samun email na adadin kayan da ya siya, quantity, quality da dai sauransu. Kana da copy, yana da copy, kuma duk daren daɗewa yana da wannan record ɗin abin da ya siya. Amfani na biyar, wanda shine na ƙarshe a cikin list ɗinmu, shine auto sales maintenance. Abin da hakan yake nufi shine ko kana barci ko kina biki ko kina tafiya ko kina wani aikin gida a kicin, ba zai tsaida miki hada-hadarki ta cinikayya ba. Ku kasance tare da mu.